Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure na Sheikh Adamu Muhammad Dakoro, wanda ya saba amsa tambayoyi da kuma matsala da shafi rayuwa na musulmi da kuma addinin musulunci baki ɗaya. Hukumar gudanarwa ta Progress Radio kan Gombe take kawo muku shi kai tsaye, kuma ni ne Sani Musa zan jagoranci shirin a wannan zaure tare da shi malam. Akar makalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To a makon da ya gabata dai wato malam ya ɗauko mana wani garaɓasa da kuma romo wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya amfana da shi. Kuma tambayoyi da yawa sun bijiro bayan shi wannan shiri masu tarin yawan gaske. Kuma insha Allah malam ya yi alkawarin cewa to tunda mutane sun gaɓu zai ɗora ne akan abin da aka tsaya a makon da ya gabata da kuma tambayoyin da wasu suka yi na irin masigan da ya kamata ya amfani wajen neman istighfari. Akan makallahu, tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraro da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan shiri, kuma muna fata Ubangiji ya mana jagora, ya raba mu da firga irin ta shaidan. Satin da ya gabata mun yi magana akan wato magunguna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma ta hanyar istighfari. Kuma mun faɗi duk mai son ya fita daga cikin damuwa da kuncin rayuwa to lalle ne ya ɗauki istighfarin nan ya ta yin sa saboda samun mafita. Mun yi magana akan cewa wanda yake son a bashi lafiya da ƙarfin jiki to ya rinka istighfari. Kuma mun yi magana akan cewa wanda yake son a tsare shi a bashi walwala cikin rayuwa ya riƙe istighfari. Wanda yake son arzikinsa ya rinka bunƙasa to ya riƙe istighfari. Wanda ma yake son lafiya ya riƙe istighfari. Kusan dai cikin abubuwan da muka ambata, dukkan wani abu na kuncin rayuwa wanda yake son ya fita daga cikinsa to ya riƙe istighfari. Kamar yadda ɗan Abbas ya rawaito hadisi yake cewa wanda ya lizinci yin istighfari to babu shakka ba zai samu kuncin rayuwa ba. Wani ya bugo waya yana tambayar mu cewa da wace irin siga ce ya kamata a yi istighfari. A wancan lokacin mun bashi guda ɗaya, muka ce in Allah ya kawo mu wannan ranar za mu faɗi sigogi na istighfari wanda suka zo daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manufa ko da baka haddace su duka ba, to duk wanda ka ɗauka kana yi yana wakiltar ka ne akan waɗancan abubuwa da muka ambata, na gafarar zunubai, na samun dukiya, na kwanciyar hankali, na 'ya'ya nagartattu, da samun amfanin gona, na kuma bunƙasar dukiya, da samun walwala a cikin rayuwa. Duk wanda ka ɗauka kai yayi. Akwai sigogi wanda za su kai guda 10 ko 12 ko ma 13 ko ma watakila su fi haka, wanda ya zo a hadisan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma shi Alqur'ani abin da ya faɗa cewa yi wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Ya ce ku nemi gafarar Allah domin shi Allah mai yawan gafara ne kuma mai tausayi ne rahama. To daga wastaghfirullah, daga nan zaka iya samun astaghfirullah. Saboda malaman larabci suna cewa ita wannan kalma ta astaghfirullah kalma ce wadda aka yi mata ƙari da harufa guda uku, da hamza da sinun da kuma ta'un, wadda asalinta shine gafara. Ga ma'anar gafara kuma shine satara, ma'ana Allah ya rufe maka, ya mutunta ka, ya rufe aibubbukanka, ba zai yi magana a kansa ba. Wanda idan ka zo ka ƙara mata hamza ɗin da sinun da ta'un, to zai nuna cewa kana neman suturar Ubangiji akan aibubbukan da kake aikatawa. Shi yasa lafazin astaghfirullah ya zo a matsayin istighfari wanda kake neman gafara da shi. Ya ƙara da cewa ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi. Shi kuma ma'anar wa atubu yana nufin wa anubu ne ilaihi, wato ina neman gafarar ka ya Allah kuma ina komawa gare ka. Wannan shine ma'anar.
Shi kuma Allah yana son wanda zai zo ya tsuguna ya ce yana son gafarar Allah kuma ya koma wajensa. Siga ta biyu, Ubangiji ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Wannan ita ce ruwayar da muka bayar a wancan satin. Ya zo da wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku. Kaga a nan akwai astaghfirullah shine rabbakum. Sannan kuma da ya ce summa tubu ilaihi, to shine kuma kalmar wa atubu ilaihi ta shigo, ma'ana astaghfirullah wa atubu ilaihi. Wannan zaka yi amfani da shi a matsayin wato neman gafara din a gurin Allah. Abinda muka ambata na farko shine kace astaghfirullah ya wadatar. A wannan kuma na biyu da muka zo da shi ne astaghfirullah wa atubu ilaihi. To sai siga ta uku wadda tana da ɗan tsayi, shi kuma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, shi ma malamai sun ruwaito shi a matsayin istighfari. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shi ma an kawo shi a matsayin istighfari. Ma'anarsa, Allah kai ne Ubangiji na, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Ka halicce ni ya Allah, kuma ni ina nan akan ni bawanka ne, kuma ina nan akan alkawarinka na zan bauta maka kai kadai, kuma ina nan akan wa'adin da kai mun gwargwadon hali. Sannan kuma ina neman tsari daga sharrin abin da na aikata. Ina bayyana maka ya Allah da ni'imar da ka mun ta lafiya da hankali da addini da kasancewa ta musulmi. Sannan ina bayyanawa a gare ka ni mutum ne mai zunubi mai laifi, ka gafarta mun domin babu wani mai gafarta zunubi sai kai. To kaga wannan ya haɗa da ikirari da furuci da tauhidi na la ilaha illa anta, kuma sannan ya haɗa da cewa kai na ƙasashe ne, bawa ne halittacce, kana gaya ma Allah. Sannan ya haɗa da kuma yin furuci da cewa akwai alkawarin Allah da yake kanka, kuma ka tabbatar ma Allah kana ƙoƙarinka akan wannan. Sannan akwai wa'adi da Allah ya yi maka na rayuwa da za ka rayu kuma zai kashe ka, kuma akwai wa'adi na tayar da kai, duka kana kan waɗannan abubuwa. Sannan sai ka fito da kanka kana cewa ya Allah ina neman tsari da dukkan sharrin abin da na aikata. Wannan tawadu'i ne da furtawa kai mai laifi ne kuma ka yi laifi, kuma kana nuna cewa akwai sharrace-sharrace ma da kai. Sannan kuma ka fito fili ka nuna cewa Allah ya yi maka ni'ima ta hankali da musulunci da lafiya da ya baka.
Godiya
Sannan godiya ta fito. Sannan kuma kana nuna mace ma Allah kai ɗin mai laifi ne a wajensa, kana aikata laifi ba wai kullum daidai kake tafiya ba. Don haka ya maka gafara, domin babu mai gafarta zunubi sai kai. Wannan yana da wato istighfarin yana haɗe da abubuwa da yawa waɗanda ɗan adam yake furuci a gaban Allah. To sai kuma abin da ya shafi wato istighfari na huɗu, wato wannan da muka karanta shi ake kira sayyidul istighfar, wato kamar shugaba ne ma a cikin istighfar, domin da wuya ka samu wani istighfar da ya harhaɗo irin waɗannan abubuwa a cikinsa. To sai kuma abu na huɗu wanda
ya ce kamar wannan yana cikin azkar ɗin safe ma.
Yana cikin azkar ɗin safe ƙwarai da gaske. Abu na huɗu shine rabbi ghfirli, wato shi ma wannan ana ɗaukansa a matsayin istighfari ne. Rabbi Ubangiji na ikfirli, ka gafarta mu. Wannan shi ma idan ka ɗauka nau'i ne na istighfari wanda kake yi. Na biyar daga ciki shine rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Shi ma nau'i ne na istighfari wanda ya zo a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya Ubangiji na ka gafarta mun, ina tuba da komawa zuwa gare ka, ka karɓi tuba na, domin kai Allah mai yawan tuba ne kuma mai tausayi. Wani nau'in istighfari na shida shine Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shi ma wannan nau'i ne na istighfari a cikin sigogin istighfari da manzo Allah ya bayar. Yana cewa ya Allah, ni na zalunci kaina da kaina, don haka ka gafarta mun, Domin ai sha'anin babu mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. Wannan shi ma siga ce ta istighfari.
Na'am.
To sai sigar nau'in istighfari na bakwai shine mun ambaci ɗazu wani a can, astaghfirullah wa atubu ilaihi, kamar yadda muka ambata.
Na'am.
Shine na takwas, Allahumma ighfirli warhamni. Wato shi ma wannan nau'i ne na istighfari, idan ka riƙe shi kai ta yi, to kana istighfari ne da sigar Allah ka gafarta a gare ni kuma kai mun rahama.
Na'am.
Ka gafarta a gare ni kuma kai mun rahama.
Na'am.
Nau'in istighfari na tara shine rabbighfirli khati'ati. Allah ka gafarta min kurakuraina. Shi ma wannan nau'i ne wanda ya zo a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, nau'i ne na istighfari. Wato istighfari na 10 shine misali subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli.
Na'am.
Sarki ya tabbata gare ka Ubangijinmu da godiyarka Allah ka gafarta mu. To shi ma wannan nau'i ne na istighfari, idan ka riƙe shi a matsayin haka to istighfari ne. Sa'annan sai na 11 shine rabbighfirli zambi.
Na'am.
Allah ka gafarta mun zunubaina.
Na'am.
To wannan shi ma nau'i ne na istighfari. Sai nau'i na 12 shine Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Allah ka gafarta min abin da na gabatar na kurakurai, wa ma akhartu da abun ma da ban aikata shi ba na yi jinkirin sa, duk Allah ka yafe mu. Na 13 daga cikin nau'in Allahu alaihi wa sallama shine Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni. Ma'anansa shine ya Allah, na zalunci kaina da kaina kuma zalunci mai yawa. Babu mai gafarta zunubi sai kai, don haka gafarta mun gafara daga gunka kuma ka ji tausayina kamar rahama. To wannan nau'i ne shi ma na istighfari. Sannan sai nau'in istighfari na 14 shine astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh.
Na'am.
Wato shi ma wannan neman gafara ne da kuma furuci da tauhidin Allah da kuma tabbatar da wasu sifofi guda biyu waɗanda suke in an roƙi Allah da su yana amsawa.
Na'am.
Shine astaghfirullah, ina neman gafararka ya Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Wannan tauhidi ya shiga. Sai alhayyu alqayyum, rayayye dawwamamme kuma tsayayye akan ran dan adam. Wa atubu ilayhi, ina tuba zuwa gare shi. Wannan nau'i ne shi ma na istighfari. Na 15 wanda za mu cika ce da shi ba wai dan mun kare anwa abin nan istighfar din ba, suna nan da yawa wanda manzo Allah ya magana a kansu. Shine astaghfirullah subhana wa bihamdi.
Na'am.
Astaghfirullah subhana wa bihamdi.
Na'am.
Wato ina neman gafarar ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka tare da gode maka.
Na'am.
To waɗannan dukansu kamar yadda mai tambaya tambaye mu a wancan satin, muka ce za mu zo da nau'o'in istighfari da kuma irin abin da muka ce duk wanda yake neman kuɗi ya riƙe shi, wanda yake neman lafiya ya riƙe su, wanda yake neman ƴaƴa ya riƙe su, wanda yake neman amfanin gona ya riƙe su, wanda yake son ƙarfi a jikinsa ya riƙe su, wanda yake son lafiya ya riƙe su, wanda yake da wata buƙata ya riƙe su, wanda yake son rayuwarsa ta tafi cikin sauƙi ba tare da wahala ba ya lizimci waɗannan istighfar. Wala Allah mai saurare kuma zai ji cewa to ai wasu bai iya su ba. To amma idan an lura dukkan su kamar suna wakiltar juna ne, wani yana shiga cikin wani, wani yana shiga cikin wani. Alhamdulillahi, idan an ci an ƙoshi, wato ba dole sai abin da ni na ci na ƙoshi ba, kai ka ci ka ƙoshi, amma dai ka ƙoshi ni ma na ƙoshi, to ai buƙata ta biya.
Buƙatar dama ƙoshin ne.
Saboda haka ko buƙatar ita ne ƙoshi. Shine waɗancan abubuwan da muka ambata, buƙatar ita ce ɗan adam ya isa wajen Allah kuma ya samu sauƙi cikin rayuwarsa.
Na'am.
Wannan shine, don haka ba dole sai ka tattara su ka iya haddace su ba, ba zai yiwu ba. Amma duk wanda ka ɗauka astaghfirullah wa atubu ilai ko Allahumma ighfirli sunan suka fi sauƙi, ko rabbi ighfirli ko warhamni waghfirli da dai sauransu, duk wanda ka ɗauka ka samu kana maimaita su.
Alal aƙalli a ce da safe za ka yi sau 70, da yamma za ka yi sau 70. Alal aƙalli ne wannan, don manzo Allah yana yin sau 70 a wata ruwayar, a wata ruwayar yana yin sau 100. So don haka kenan mutum idan ya tashi da safe misali yayi wannan sau 100, da yamma ma yayi sau 100 kamar yadda ya zo a jikin azkar na safiya da na maraice. Wannan yana nuna ma ɗan adam in dai yana ji a zuciyarsa da ikhlasi yake kuma da ƙaunar Allah ba da riya ba, yana yi ne, to ina tabbacin cewa zai fita daga cikin kuncin rayuwar da ta dame shi da duk wani abin da ya dame shi zai samu sauƙi, kuma hatta lafiyar jikinsa za ta ƙaru. Wanda duk yake son ya gwada, ya gwada ɗin ya gani, zai ga ƙudurar Allah da ikon Allah da abubuwa na mamaki wanda Ubangiji zai basa a cikin rayuwa. Wannan shi ne.
Na. Ya shek Allah saka da alheri, kuma shi wannan sayyidul istighfarin nan kusan ya ƙunshi komai da komai kamar
ya ƙunshi komai.
To akwai tambaya cikin gida, ba mamaki can gaba za mu iya amsa ta duka, ita ma akan istighfarin ne, wanda yake magana cewa akwai shi karatukan ka ne ma ya ji yake magana wanda yake cewa subhanallahi wa bihamdi, ya tsaya nan ma shi ma istighfari.
Eh, wannan shi tsarkakewa ne, almajid ne wa sana'u wadda ake yi ma Allah, subhanallahi wa bihamdi. Su kuma sun zo a babinsu da manzon Allah ya magana a kansu, yana cewa kalimatani khafifatani habibatani saqilatani alal mizan habibatani inda Rahman. Kalmomi ne masu sauƙi guda biyu, suna da sauƙin ɗauka a harshe da sauƙin furtawa da sauƙin sha'anin mu'amala da su. Sannan kuma suna da nauyi akan mizanin ɗan adam ranar tashin alkiyama. Sannan kalmomin ababen so ne a wajen Allah. Shine subhanallahi wa bihamdi. Wanda manzon Allah ya ce suna cika sama da ƙasa. Ko a ce suna cika sama ko kuma suna cika tsakanin sama da ƙasa. Sannan in an zo awon aikin ɗan adam ranar tashin alkiyama, to suna da nauyin gaske. Don haka za su iya rinjayar zunubin mutum in an zo auna aiki. Suna da nauyi akan mizani, amma suna da sauƙi akan harshe. Sannan akwai mala'iku waɗanda Allah ya ajiye suna yin waɗannan kalmomin a cikin sammai. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Suna yi ma Allah tasbihi dare da rana ba sa tsinkewa. Shi yasa annabi ya ce duk girman saman nan da ka sani ba za ka samu wani guri da ya kai ɗani ko taki ko zira'i inda ya kai wannan matsayin ba sai ka samu mala'ika, in ma qa'imun sajidun, in ma dai yana tsaye yana sujjada, ko kuma sajidun raki'un, ko yana ruku'i, ko kuma yana yi ma Allah tasbihi. Kuma shi wannan subhanallahi wa bihamdihi, malamai sun yi istinbadi a ƙarƙashin abin da ya zo a cikin suratul qalam na cewa waɗanda suka yi tanadin rowa da mummunan al'amari Allah ya ƙone gonarsu. Lokacin da suka kalli gonar suka ganta baƙa ƙirin suka ce sun ɓace ga barin hanya. Wani mai hankalinsu ya ce a'a, ba ɓacewa muka yi ba, ai na gaya muku laula tusabbihun, me zai hana ba za ku yi tasbihi ba? Wannan malamai suka istinbadi tasbihi subhanallahi wa bihamdihi yana fitar da ɗan adam daga cikin musifar da ɗan adam ɗin yake ciki, kamar yadda gonarsu ta ƙone, kuma da suka yi tasbihi suka ci gaba da tasbihi, qalu subhana rabbina, suka ci gaba da yi ma Allah tasbihi, asa rabbuna an yubdilana khairan minhum, muna tsammanin Ubangiji zai caccanza mana sama da wannan gonar. Ruwaya ta zo daga ɗan Abbas cewa an canza musu abin da ya fi wannan gonar tasu alheri. Hakanan kuma lokacin da annabi Yunusa ya fada a cikin kogi, faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim, ya fada cikin abin nan kifi, wato kogi, sai kifi ya haɗiye shi, ya zama abin zargi a gurin mu. Yana cikin cikin kifi, ga duhun dare, ga duhun damuwa, ga duhun cikin kifi, ga duhun kogi, ga kuma damuwa da ta ishe shi. To sai ya fara fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanak. Subhanaka yake yi. Sai Qur'ani ya ce walaula an yakuna minal musabbihin, ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, la labisa fi batnihi, da zai zauna a cikin cikin kifin har zuwa ranar tashin alkiyama.
Wannan yasa kenan malamai suka ce wanda zai riƙe subhanallahi wa bihamdihi to ba Allah ba zai bar shi cikin damuwa ba, tunda ya fitar da Yunusa, ya fitar da masu gona. Sa'annan kuma duk abin ki da ka gani ka koyi yin tasbihi, duk abin kirki kuma da ka gani ya game ka koyi yin tasbihi, domin Allah ya sunnantar da haka a cikin littafinsa. Waɗanda suka ce Allah yana da ɗa saboda abin ki ne a gurin Allah ya ce subhana, wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sai ya ce subhana. A lokacin kuma da zai nuna wa mutane abun kudura da iko da mamaki da ta'ajjubi, irin yadda ya tafiyar da annabi daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Aqsa, zuwa saman guda bakwai, zuwa Sidratul Muntaha, zuwa inda ya karɓo saƙon sallah. Ubangiji da zai kawo wannan abun mamaki sai ya ce subhanallazi asra bi abdihi.
Na'am.
Saboda haka tasbihi subhanallahi wa bihamdihi babban al'amari ne wanda mutane ya kamata su riƙe kuma su rinka yi.
Na'am.
Shi ma yana maganin damuwa, yana fitar da mutane daga cikin duk wata damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Sai dukan masu sauraron lokaci domin ku za a shigo kan 07068642263. Ga mai tambaya ga malam a cikin zaure kamar yadda aka saba a har kullum. Ga mai kira na farko. Salamu alaikum. An samu kan da wannan layin. Kamar layin na MTN ne ke na emergency, amma dai za ku iya shigo akan lambar na 07068642263. Mai kira na farko. Barka da shigowa. Barka da shigowa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Barkan ku da warhaka.
To mun gode.
Wato kai ɗin kana tare da Mano gwamnan Jani Borno State.
To Manu, ina tambayanka?
Wato gaskiya har ga Allah ina so in roƙi malam abu guda biyu.
To.
Duk Allah malam ya ja hankali mana musamman ma mutanen birni.
Mutanen birni.
Eh, har ga Allah ne ina shiga birni ina ga kamar abu guda biyu an bar su.
To wanne da wanne?
Hakkin maƙwabtaka ba a kula.
Ɗaya.
Kuma ba a fitowa waje a ci abinci. Kuma mu a nan ƙauye gaskiya za ka samu mutane 15 20 haka suna cin wuri ɗaya. Amma a birni za ka je ka ga wuri ba inda za a taru a ci abinci.
Haka ne.
Duk Allah malam a kan abu guda biyu ne ya ja hankali mana, maganarsa yana da tasiri musamman ma a arewa maso gabas.
To muna godiya insha Allah. Malam zai bayani.
Taron kona na
Na'am.
Duk Allah malam na gama maraya yanzu haka ne ba ni da uwa ba ni da uba dukkan da girme su, don Allah ne addu'a mana.
To insha Allah.
Kwanan nan mama na tare, har ga Allah don Allah ne addu'a na musamman don Allah in samu in kare da duniyar nan kalau.
To amin amin ya hayya qayyum. Mun gode.
To alhamdulillah, dangane da maganarsa ta farko cewa maganar da makwabta. Wannan nassi ne ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma wanda yake magana akan haƙƙin makwabta.
Na'am.
Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa a cikin suratul Nisa'i wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidayni ihsana. Ya ce ku bautata ma Allah shi kaɗai kada ku haɗa shi da kowa, sannan iyaye ya ce ku kyautata musu. Sai ya ce wa bizul qurba wal yatama wal masakin wal jaril junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Duka waɗannan Allah ya kawo su bayan da kyautata ma iyaye sai ya ce makwabta, wato akwai ma'abota kusaci dangi, akwai kuma waɗanda suke marayu, akwai waɗanda suke miskinai, sannan kuma akwai maƙwabtaka na gida da gida, akwai makwabci na gurin zama ko a kasuwa, akwai makwabci ko a makaranta ɗan ajin ku ne, akwai makwabci ko a wajen tafiya a cikin mota, wannan yana damanka wannan yana hagunka. Akwai dai makwabtan ga sunan nau'i nau'i iri daban-daban. Amma kalmar duka da Allah ya yi magana a kansu shine ihsanan, a kyautata musu. Har ma manzo Allah yana cewa ya yi rantsuwa wajen sau biyu ko sau uku yana cewa bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba. Sahabbai hankalinsu ya tashi suka ce waye ne ya Rasulullah? Ya ce dukkan mutumin da yake da makwabci amma makwabcin bai aminta ba, wato da sharrinsa, to wannan mutumin ba shi da imani. Haka manzo Allah ya rantsuwa har sau uku. Saboda haka mu zauna da makwabta lafiya. Kuma dukkan abin da ya shafi kyautatawa kai wa makwabta idan kana da shi. Kada ya zamanto ka zauna baka kyautatawa makwabta ko kana cutar da su ko da ruwan kwataminka ko da Ko da munanan maganganu ko da cutar da 'ya'yansu ko kuma da wasu al'amura. To amma kuma su ma makwabtan su yi ma kansu faɗa da kansu. Domin a yanzu galibi wasu mutane sun fi son 'ya'yansu sama da makwabtansu.
Haka ne.
Kuma wasu mutanen sun fi mutunta 'ya'yansu sama da baban mai gidan da yake makwabcinsu ne. Da haka wani ma za ka samu idan ya yi magana akan 'ya'yan wani, to za a zo a yi ta zagin sa, a yi ta faɗan munanan maganganu, a saka masa suna sa'idawa da dai sauran wasu munanan abubuwa. Dole ne sai an gyara. To idan har a ce a lahira musifa ko ta rashin zaman lafiya ko cutar da makwabcin da ka yi za ta jawo maka ba za ka samu kyakkyawan masauki ba, to kuma ya kamata mutane su yi hankali da wannan abun ɗin. Domin babbar matsala ce a ce abu sai an je lahira za a taɓa ka da shi. Babu musifa a ce duk komai ya kasa karewa a wannan duniyar sai an je lahira. To saboda haka kenan makwabci ko kishiya da kishiya, ga ɗakin ki ga ɗakin ta banda cutarwa, ko kuma a'a ga gidanka ga gidansa banda cutarwa, ko kuma a'a ga ki ga shi banda cutarwa. Duk dai waɗannan al'amura ba a son su. Kuma yana nuna cewa wanda duk makwabcinsa ya kasa amintuwa da shi, annabi ya ba da tabbacin ba shi da imani. Saboda haka idan dai har makwabcinka bai iya amincewa da kai ba, bai amintu da kai ba, to kawai wallahi a wajen manzo Allah baka da imani. Kuma in ka rasa imani ba zai wahala ka shiga aljanna.
Na'am. A wannan gaban kuma yayi magana cewa wai shi ya shigo birni baya ga ana
A ba mu zo wannan babin ba, muna tafiya akan su. Muna magana ne akan maganarsa ta farko, ita ce makwabtaka. Saboda haka abin da ya shafi makwabtaka dole a kyautata, a bi a yi abin da ya kamata. To sai wajen abin da ya magana na batun in ya shigo birni baya ganin ana cin abinci a layi.
Maciya.
To nan ma dai wata rayuwa ce wacce za mu iya cewa yanayi wa Allah ya hukunta haka. Tun kafin a samu rikita-rikita a ƙasar nan da jin tsoro da kawai wani kila ko kuna zaune wani ya kawo hari ko wani abu mai kama da haka, irin waɗannan abubuwa ɗin sun fara gushewa a tsakanin mutane, cewa wannan ya fito da tuwo, wannan ya fito da wane ne a ci. Akwai taimakekeniya wanda yake faruwa a tsakanin irin wannan al'amarin. Yanzu idan kamar yadda ya faɗa yake cewa za a ga mutum 10, wannan ya kawo, wannan ya kawo, watakila a cikin su a irin wannan yanayin za a samu mutum 2 ko 3 ba su girka ba. So kaga ba mai tambayarsa kuma zai iya samu ya ci a wannan ɓangaren an taimake shi. Amma fa dangane da nazarin Qur'ani, shi bai zargi kowa ba don mutum ya ci abincinsa sai kadai. Amma Alƙur'ani kawai abin da ya zarga shi ne kai rowa. Amma bai zarge ka ba don ka ci abincinka kai kadai. Hasali ma ya faɗa a cikin suratul Nur, kuma suratul Nur ita ce sura da take bayani akan ladubban zaman gida da cin abinci da sauran dangogi. Yana cewa laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an. Ai sai bayan ya shiryo wasu a baya can, babu laifi ku ci abinci a cikin gidajenku, ku ci abinci a ɗakin gwaggwananku, ku ci abinci a ɗakin wane ne, yayi ta lissafa su, au buyuti amma ci kuma au buyuti khalatikum, au buyuti khalat wa da dai sauransu wanda ya ta shiryawa. Yace babu laifi ku ci abinci a irin waɗannan gidajen idan kun ziyarta. Mu ziyarci gidan babarka ko gidan ƙaninka ko gidan wani wanka ko gidan wane ne, babu laifi ka ci abinci a can, kuma babu laifi ku ci tare. Amma nassin Qur'ani ya ce falaisa alaikum junahun, babu laifi akan ku an ta'kulu jami'an, ku ci ɗungurungun group, ku haɗu ku ci abinci.
Maciya kenan.
Eh, maciyar, au ta'kulu jami'an au ashtatan. Ko kuma Allah ya ce ku ci ɗaiɗaikunku. Duk Allah ya ba da wannan umarnin dama ce. Saboda haka idan mutum ya ci abincinsa shi kadai ba za a zarge shi ba. Idan kuma mutane sun haɗu sun ci babu laifi, domin nassin Qur'ani haka ya ce. Kuma in kaga wani bai fito maciyar an ci da shi ba, to ba yi da laifi. Idan kuma wani ya fito ya ci shi ma ba yi da laifi. Allah ya kore laifin akan su dukkan su gaba ɗaya. Da haka ba laifi ba ne, amma abin da Allah ya zarga shi ne rowa. Allah ya zargi marowaci wadda ba zai taimaki ka. Dubi ko ruwa ne wani ya tambaye ka saura ka sha baka bashi ba, Allah ce Allah zai haramta maka aljanna. Wannan shine abin da ya kamata mutane su kula da shi, ba maganar wai su fito. Ita wannan cin abinci kamar wata al'ada ce haka wadda mutane suke da ita, ya danganta daga guri zuwa guri, daga waje zuwa waje, daga al'adar mutane zuwa al'adun mutane. Amma ba laifi idan sun haɗu sun ci, ba laifi kuma in kowa ya ci nasa. Wannan Babu laifi a ciki.
Na'am.
Don haka yayi haƙuri akan baya ganin mutane suna cin abinci a maciya ba a birni.
A birni.
A ƙauyukan ma yanzu ba kowa ne yake fitowa ake ci da shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan ba laifi ba ne. Babban abin da Allah yake zargi shine ku zama marowata. Ga inda zaka taimaka ma dan uwanka amma ka ƙi ka taimaka masa. Wannan shine abin zargi. Amma ba wai dan kawai ka fito da abincin wasu sun ci kuma ka koma ka ci naka a ciki ba laifi ba ne. Wannan ba kai laifin komai ba. Saboda haka Alƙur'ani ya faɗa a cikin suratul Nur. Dan haka babu laifi a kan wannan.
Na'am.
Sai kuma batun ai masa addu'a, mahaifiyarsa ta rasu. To muna roƙon Allah ya gafarta mata, ya mata rahama da ita da mahaifin da kuma sauran dukkan mahaifanmu waɗanda suka rasu, waɗanda suke da rai kuma muna roƙon Allah ya ba su cikawa da imani.
Amin. Amin.
Sannan kuma shi a yanzu a lafazin maraya ba za a kira shi maraya ba, domin ya riga ya balaga. Kuma dama waɗanda ake cewa wa mutum maraya shine mutum babansa ya rasu kuma yana yaro bai balaga ba.
Na'am.
Wannan shine a lafazin shari'a maraici kenan.
Maraici ne.
Wato baban mutum ya rasu kuma bai balaga ba, ko yana ɗan shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 7 ko wani abu mai kama da haka, babansa sai ya rasu. So wannan shi ake kiransa maraya.
Na'am.
Amma dan mahaifiya ma ta rasu ta barka da babanka ba a kiranka maraya, saboda dama wanda yake ɗaukan nauyin shine uban kuma yana nan. Dan haka wannan ba shi ba maraya ba ne, gare ya san haka. Yawa, kuma in zai zage kawai ya zage nema, ba maganar wai shi a maraici zai zauna yanzu yana cewa shi maraya ne. A'a, wannan kai ba maraya ba ne tunda ka balaga da hankalinka da komai.
Ba eh.
Yawa, saboda haka wanda ake kiransa ba maraya, babansa ya mutu kuma bai balaga ba. Da zarar ya balaga to ko uban yana da rai shi ne ya kamata ya ɗauki nauyin uban, ba uban ne zai ɗauki nauyinsa ba, domin ma'aunin juyawa yake. Idan ka haifi yaro yana ɗan kankani, to kai kake ciyar da shi da komai da komai nasa. So idan ka rasu yanzu ya rasa wannan, sai a kira shi maraya, sai Allah ya ce ku zo ku taimake shi. Amma idan kuma ka balaga ka kai shekara 18 misali, to a nan kuma ko babanka yana da rai ma'aunin zai juya, domin yanzu kai ne kuma ya kamata ka rinka nemo mahaifinka abinci.
Na'am. Kana ciyar da shi.
Kaga kenan maraici ya tafi. Wannan shine maganar da ake. Saboda haka shi ba maraya ba ne, daga jin muryarsa ka san ba yaro ba ne.
Ba maraya.
Dan haka ba maraya ba ne shi a yanzu.
Na'am,
Yawa, innama kawai muna yi ma iyayensa da sauran iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
amin ya hayya wala.
Allah kuma ya sa ya gama da duniyar lafiya kamar yadda ya nema.
Amin wala Allah zaka samu neman shawarwari da kuma abin da shafi na iyayen ne yake maraicin sa, ba mamaki shi a ganin sa.
A wannan baya sa a kira mutum maraya ai.
Na'am, na'am.
Wannan baya sa a kira mutum maraya dan ya rasa shawarwari, saboda waɗanda za su ba shi shawarwari so da ai akwai bakwanai, akwai sauran waɗanda duk za su ba shi shawara.
Na'am. Na'am.
Yawa, wannan baya sa dai a kira shi maraya.
Na'am, na'am, na'am. Allah ya saka da kai.
Yawa.
Na'am. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sani Musa Gamaliya da sai da Malam Adam Muhammad da kuma iya muku fata Allah ta gama da duniya lafiya.
Amin, muna godiya.
Amin ya. Na'am. Wa ke magana?
Yawa kuma magana Alhaji Adamu mai shago daga Bokiro a karamar hukumar Doki.
To ina tambayan ka?
To wa lallai Sani Musa wani ne yake da tambaya wai sani yake da Allah ya san ma saboda shi bai samu ya shigo ba yake a ɓangaren zakka ne. Lallai ya ce ya na mai riƙe buhu 5 ke da yake riƙe ba a cin sai ya ji kuma malam yana cewa in za ka ba da zakka bai kamata ka ba da zakkan kuɗi ba, ya kamata ka ɗauki mudu ka bayar in ma bai kai buhu ba. To shi ya samu buhu 5 ne da yake riɗi abun sayarwa ne, akwai dama ne ya sai da riɗi na sai ya ce kuɗin zakkan ya raba zakka ne ko babu? To malam ina muku fata alkhairi, Allah ya sa ka lafiya, na gode.
Babu wannan damar.
Na'am.
Muna sake maimaita maka, babu wannan damar ta ya sayar da riɗi ya fitar a kuɗi. Babu wannan damar. Damar cikin nau'in abin da ya noma a nan zai fitar da zakar.
Na'am.
Yawa, kuɗi idan ka neme su a kasuwa ka tara kuɗi ba za ka zo ka fitar musu zakka da masara ba. Kamar yadda idan ka noma masara ba za ka zo ka fitar da zakkarta a cikin kuɗi ba. A'a, kowane jinsi daga jinsinsa ake son ka fitar ka azurta mutane da shi.
Na'am, na'am.
Da haka babu damar wai ya sayar da riɗi ya ba da kuɗi. Riɗin zai auna ya ba wa mutane, ai suna cin riɗin.
Na'am.
Saboda haka ba batun wai yanzu zai sayar ne sannan idan ya sayar ya zo ya fitar a kuɗi. To idan zakkar amfanin gona kashin ta daban, Zakkar kuɗi kuma kashinta daban, da wani kashin zai kasa ya fitar da zakkar idan ya tashi kasawa?
Na'am.
Kaga ba shi da ma'auni.
Na'am, nisabin da zai zama ba.
Ba nisabin ba ɗaya ba ne, saboda haka kowanne nisabinsa a kansa ake gwada shi. Da haka ba za ka ɗauki wannan ka kai cikin wancan ba, kuma ba za ka ɗauko wancan ka kawo cikin wannan ba. Yadda Allah ya ɗauki riɗi ya ba shi buhu 5, idan ya kai ausuki nan 300 da ake magana, to shikenan ba da buhu ake lissafin ba, ausuki ake magana. Idan ya kai 300 to shikenan zai kasa kashi 10 ya cire ɗaya ya bayar da shi zakka. Wannan shine kawai abin da ake ci, amma zai sayar ya ba da kuɗi ba a yin wannan.
Na'am, ya ce ka san ka sha yin lecture akan wannan a cikin shirye-shiryenka, amma mutane suna so su yi bakwacin shi wannan abun, a yi tsallen ɗan waken zagaye ake cewa koya ne. Mutum ya noma masara.
A'a, ai shi Allah ba a zaga shi. Idan ni ka zaga ni cikin maganganu na, ba za ka iya zagaye Allah ba.
Na'am.
Ka san kana iya ajiye maganganun da na yi da na faɗa ka ce ka zaga ni ka fitar da abunka, to Allah ba za ka yi masa wannan ba. Shi Allah duk inda ka je ka zagayo to yana gaba da kai. Ba dama kai masa wayo. Abin nan da ya ce ka yi sai in ka yi shi ne kake samun lada. Idan baka yi shi ba kuma yana da haƙƙin ya tuhume ka akan haƙƙinsa shi. Domin zakka haƙƙin Allah ne kuma ya ɗauki haƙƙin nasa ya ba ma talakawa.
Saboda haka da jinsin wannan abu
Saboda haka ai ba makawa mun gama da wannan. Kar ma wani ya yi tunanin wai cewa zai zagaye Ubangiji ko ni zai zagaya ni. Ni in ka zagaya ni ba ni da wuta, ba ni da hisabi, ba ni da aljanna, ba ni da gidan wuta.
yawa.
Saboda haka Allah da yake da gidan wuta, da yake da gidan aljanna, yake da power ya kashe ka kuma ya tada kai kuma ya tambaye ka kuma ya maka hisabi, shi ya kamata ka ji tsoro ba ni ba.
Na'am, a wannan babin ka taɓa kawo matsala irin wannan, wani ya auna ya shi ma ya auna yana kwatankwacin ko gero ne ko riɗi ko nawa mai kama da haka, da ya samu misalin da ya kamata ya da zakka sai ya ƙi fitarwa a ciki, sai je so a kasuwa.
Ba a auna fa, ba a haɗa jinsi, kar ka gwama abubuwa. Ka gane? Yanzu jinsin wake akwai fari, akwai ja, akwai dogo, akwai gajere. Su waɗannan duk inda ka same su za ka iya auna su a matsayi ɗaya ka ba su zakkar su. Ka gane? Idan ka ɗauki nau'in masara, akwai fara, akwai doguwa, akwai ja, akwai gajeruwa. Duk inda ka samu za ka iya haɗa su. Amma ba za ka ɗauki jinsin masara ka haɗa da wake ku fitar da zakkar su ba. Jinsin su daban-daban ne. Amma waken shi ma a jinas ne.
Tambayan ba ta tursa ba ya shek, tambayan shi ne
A'a, na gane abin da kake nufi a yin.
misalin haka ne, amma maimakon ya fitar a cikin gonan nasu sai amfani da kuɗinsa na daban ya je so amfani kwatankwacin irin wannan sai ya fitar da zakari.
Ba a yi. Me yasa Allah ya wadata shi? Ai wancan da ya siyo ba cikin wanda ya noma ba ne.
Yawwa.
Muna maganar wanda ya noma a cikin jinsin wa'atu haqqahu yawma hasadi.
Na'am.
Ba haka aka ce kai ba. Duk da dai baka son ka ragu da abin da aka yi. To sai ka cire a cikin wadda ka noma. In kana son ka cika ta buhun ka sai ka je ka siyo ka cika ta naka buhun. Amma wannan shine abin da ake son ai.
Masha Allah. Amma da lashi.
Amma ba wai ka zo ka yi wa mutane wannan abun cikin wannan, domin wadda zaka auno tsoho ne.
Na'am.
Wannan kuma sabo ne. Da haka ta za a yi ga sabo ka fitar a jinsin tsoho, ai nan ma ka naƙastar da abin da zaka ba mu Allah.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka yadda kake son sabon, haka Allah yake son sabon, kuma haka yake son a ba mu talakawa sabon. Dan haka ba za ka siyo daga tsohon gero ka zo ka ba mutane zakka kuma kai ka riƙe sabon gero ba, ba zai yi ba.
Ba sai ba, na'am. Ya shek Allah saka da.
Na'am, mutane su yi ma Allah, su bi Allah kawai su huta. Idan suka ki da tawilin su za su shiga wahala.
Eh, wani
Za su shiga wahala. Ina gaya musu wallahi ku bi Allah, in ko ba haka ba wallahi za ku shigar da kanku cikin wahala. Ba a yi ma Allah wayo kuma ba a zagaye Ubangiji.
na kwatankwacin wannan ɗin wani wai shi zai ajiya ne saboda haka bari ya wannan. Ga wani kira. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Yawwa, za ta malam.
Ina ga
Na malam fata alkhairi da gaisuwa na musamman.
Muna godiya malam.
to masha Allah.
Allah tambaya ta shi ne akan salami.
Na'am.
Manoma da suke karɓan salan bashi kafin lokacin da za a je a yi ɗauko amfanin gona.
Na'am. Na'am.
To idan manomi ya karɓi wani irin wannan bashi sai fari ya zo ya faru a gonarsa, sai ya zai iya biya wannan bashin?
Eh to tunda shi ya karɓa, shi ne ya san yadda za a yi ya biya.
Ya tambaya ta.
Don dama ga ka'idar salami yana da sharuɗa. Sharuɗansa sun kai wajen kusan guda 5 ko 6.
Na.
Sharaɗi na farko, dole ka faɗi abin da za ka noma kafin a baka kuɗi. An gane? Sa'an nan kuma yaushe za ka biya?
Wadi.
Eh, dole ka faɗa. Shi ma ba a barin sa haka. Sa'an nan kuma dole ya zamanto ciwon da awun abin da za a auna shi Ya zamanto cewa an san adadin abin da za a yi. Sannan akwai ragin farashi a ciki. To amma duk da haka asara ba ta iya fita daga ciki. Wani sharaɗi suka yi da wanda yake karɓan bashi a kansa?
Na'am.
Saboda shi wancan sharaɗi da ake tana iya yiwa a samu ja'ifa, ko a samu iska, ko a samu rashin ruwa, ko a samu wani abu daban.
Na'am. Na'am.
To a lokacin da za a kulla yarjejeniya ya kamata a kawo sharuɗan da za a saka a ciki, kuma da bibiyar da za a yi.
Na'am. Na'am.
Idan sakaci ba daga wajenka ba ne, sakacin yadda abin ya faru ba daga wajenka ba ne, ba a ɗora maka biya, sai dai a zauna a kalli sharaɗin da aka yi.
Na'am.
Saboda wannan su ala shuruɗi, manzo Allah ya ce mutane suna nan akan sharaɗin su.
Na'am.
Amma idan da sakacinka ne an baka kuɗi, kai ne baka kula ka gyara gonar ba, to zaka biya bashin.
Na'am. Na'am.
Amma idan da ya zamanto haka, to za a raba asara, domin zai yi ba zai zamanto cewa dukkan amfanin ne ya lalace ba.
Na'am.
Abin da aka samu za a yi musharaka a ciki wajen asara da wajen kuma samun amfani.
Na'am.
Wannan shine yadda za a yi.
Na'am. Allah saka da alkhairi. To an kira da. Assalamu alaikum.
Kuma wallahu a'lam.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Barka da raka.
Mun gode, wa ke magana?
Eh, ba gana Mustapha ne da kai.
To ina tambayan ka Malam Mustapha.
Amma na shi ne, shin mutum da iya yin wa mutum sadaka ko da baya nan, tsadan zai yi zuwa masa kamar irin wani lai ya kai mutu ya ba zai yanka dabba ko mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko da baya nan.
Mamaci kenan? Mamaci kenan kake nufi?
Eh.
To masha Allah, baka ji amsa.
In yana
Ya salam.
Ina son kafin mu abin nan akan salamin nan.
Ga ni akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah, wa ke magana?
Sunana Babangida Usman mai atamfa na Malikin Progress.
To barka da shigowa Alhaji Babangida.
Yawa, barkan ku da ina malam, barka da zuwa.
Malam yana godiya.
Akar makalla, mutum ne aka ba shi bashin ko masara wata 2 da suka wuce. Ya siya, an siyar masa kan naira 110,000. Akan zai biya kuɗi, zai biya, zai biya, bai biya ba, zai biya, zai biya, bai biya ba. Yanzu an matsa masa, ya ce shi fa bai da halin biya, amma zai siyo buhun masaran ya dawo wa shi wanda ya sayar masa to mara buhun masaran sa da ya karɓa. To kuma lokacin da aka sayar masa kaga a watannin baya 100,000 da wani abu ne. Kuɗi kuma cinikin kuɗi suka yi, sharaɗin kuɗi ya sayar masa zai kama zai biya shi kuɗin sai aka yi ta jan lokaci. Yanzu da abin ya zama haka ce to shi in abun zai zama wani matsala zai kama masa buhun masaran sa kawai da ya karɓa. To menene matsayin haka a shari'a tunda abun ya faɗo yanzu ba wancan farashin ba ne yake da ya yi kasa. To shi dai wannan ce shi kuɗin sa ya sani, to shine tambayar. Allah ba da lada.
Amin summa amin, zaka ji ansa insha Allah.
Akan salamin nan, akan salami ba mu ina son wato wala Allah irin wasu abubuwa ne da mutane suke ta yi watakila ba su sani ba. Amma idan za a yi salami ya kamata a ce an yi shi ne a bisa ka'idar da shari'a ta shar'anta yin salami. Domin galibin wasu abubuwan da manoma suke da waɗanda suke ba su kuɗi baya kan ka'idar salamin yadda ya kamata. Kamar kusa da wannan tambayar da wannan yayi, za ka ga misali, za ka ga kawai mutum zai zo ne ya baka kuɗi ya ce idan ka noma za ka ba shi buhu kaza akan kaza. A'a, ba haka ake ba. Shi salami dukkan abin da mutum yake buƙata a gona za ka saya masa kayan aikin. Misali yana neman injin ruwa, yana neman su tiyo, su taki, su iri da sauransu, duka kai za ka yi. Za ka siyo masa ne Yawwa, eh.
kayan aikin.
Sannan shi kuma zai yi noma da sunan zai biya ka da amfanin gona. To ba za ka ba shi waɗannan abubuwan ba sai ya faɗa maka abin da zai noma. Sai ka san shi na awu ne ko ba na awu ba ne. Duka sai an yi wannan yarjejeniyar. Sannan daga ƙarshe akwai ragin farashi da ake da buƙata. Idan ana sai da abin 10,000 a kasuwa, kai da kaka'a da zai biya ka zai zamanto dole zai maka ragi akan abin da aka yi. Wannan babin ne ma kaɗai ya yarda da cewa za ka iya sayar da abin da baka mallake shi ba. Wannan shine. Saboda haka idan za a yi salamin a koma wajen malamai a tambaye su kafin kawai a zo a kulla abubuwan da ake kullatawa suke zamantowa rigingimu a tsakani, saboda musulunci ya ba da mafita.
Sannan sai na biyu wanda ya magana akan yin layya wa mamaci.
Mamaci ne.
Mamaci ba a masa layya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda ai ba a masa sallama. Me yasa mutum ya sallar azhar ba zai ce to bari in yi wa mahaifina ba? Abin da yayi yayi, a babatun kai masa sadaka kuma wannan yana nan a babinsa, amma ba da sunan layya ba. Domin akwai wanda mahaifiyarsa ta rasu ya zo wajen manzo Allah yake cewa ya Rasulullah, ina ganin cikin shanun da ta bari kamar tana ganin ya kamata a yi mata sadaka da wani, zan iya yanka saniya in yi mata sadaka. Manzo Allah ya ce za ka iya yi.
Na'am.
So kaga ba layya bace.
Ba layya ba ne.
Yawa, amma idan ka ɗauki layya rayayye ne yake yin ta, wanda Allah ya tsora masa yana da rai kuma yana da dama sai ya yi.
Na'am.
Akwai sauran ibadu da dukkan su ba ka yi ma wani mutum in ba ya abun nan ba, in ba shi yake yi da kansa.
Na'am.
Amma idan ya riga ya bar duniya, in ba kamar azumi ba, ko kuma ya yi bakancin haji, to waɗannan duka ana yi wa mutum. Amma irin su layya babu wani babi da yake cewa yanzu babanka duk layya sai ka masa layya, ya riga ya bar duniya. Amma fa za ka iya yanka rago ko saniya ko raƙumi duk lokacin da ka ga dama, ka ce a kai masa ladan, wannan za ka iya yi.
Sadaka. Na'am. Na'am.
Amma ba wai da sunan yanzu ya zama wajibi masa layya ba, haka lamarin yake ba. Saboda jahilci, masu jahilci suna ɗaukan wannan.
Da ƙarƙashin wannan ya shiga.
Wannan babin baya shiga cikin wancan. Wancan kuma ka yi masa sadaka ko ka samu mutane ka saya musu abinci su ci su koshi ka ce ladan a kai masa. Kai Ibn Qayyim ma a cikin Kitabun Ruh ya ce in ka karanta Alqur'ani ka ce a kai masa ladan, za a kai masa. Ko sallar farilla kai da Allah ya dora ma ka ce ladan baka buƙata a bashi, za a bashi, na san kai kayan ka ne. Amma dai cewa ga wata ibada wanda za ka rinka yi masa bayan ya tafi, irin su layya, irin su yin azumi, irin su wani abu, in dai ba azumin ramuwa ne da ya hau kansa ba, so ba a yin wannan duka. Wannan shine.
Na'am. Ƙarƙashin wannan ya ce wakafi da shiga ciki?
A wakafi zai shiga mana.
Na'am.
Ana yi wa mamata wakafi ai.
Na'am.
Ka gina wani masallaci ko ka gina wani gida ka ce ladan a rinka kai masa, ko ka gina wata makaranta ka ce ka masa wakafi.
Na'am. Na'am.
Wannan ai a bayyane ma yake a fili.
Na'am.
Duk wannan ana yi masa.
To sai tambayan Bahari baban gida.
Eh, shi wannan maganar baban gida ai kuɗi ne yake bi, ba ma masara ake bi ba.
Saboda kuɗi za a mayar.
A kuɗi za a mayar, wannan ai abu ne a fili ma, ba wai wani ba maganar masara ce za a yi ba. Ai kuɗi ake bin sa ai. 110,000 ake bin sa.
Da goma, na'am.
Yawa, ba dama yanzu ya zo ce zai sai masara mayar masa, ba haka aka yi wannan sharaɗin ba.
Ga alƙawarin.
Sharaɗin tsaya ne, sharaɗin da aka shi ne zai biya 110,000. Wannan shi ne ake bin sa, ba maganar za ka biya ni da masara ba ne. A'a, kuɗi na baka aro, saboda haka kuɗin za ka biya ni. Ba za ka ɗauko buhun masara yanzu ka kawo mu, ba na buƙata ma. Shari'a ma ba ta buƙatar wannan. Kuɗin sa kawai zai cike ya bashi 110,000. Wannan ita ce shari'ar Allah.
Na'am, na'am.
Dan yanzu wayo yake son yayi ai.
Na'am.
Wayo yake son ya masa, wataƙila ma ya ƙi ya biya ne saboda ya san masarar za ta sauka a yanzu, bari ya sai buhun masara ya mayar masa.
Eh.
Ai kaji cewa yake shi zai dawo masa da masararsa.
Da buhun masaransa ba.
Ina waccar masarar da aka bashi, ita ce zai dawo da ita?
Ba zai yi ba.
Nan kuma idan ma ya ce ita zai dawo da ita bai yi amfani da ita ba, to ai na riga na sayar masa dan ciniki muka yi. Yanzu kuɗi na kawai zai biya. Wannan ita ce ƙa'ida.
Ƙwarai da na'am.
Mutane su daina wasa.
Na'am.
Irin wannan yake sa shi yasa da manzo Allah ya ce man akhadha mal, wanda ya riki dukiyar wani, yuridu wato adaiha, yana son ya biya shi kuɗin sa. Duk wanda ya ci bashi yana son ya biya. Shi kuma Allah ya ce na yi alƙawarin zan baka abin da zaka biya.
Na'am.
Wanda kuma ya karɓi bashin mutane bashi da niyyar ya biya, to abin da yake hannunsa ma zan tafiyar da shi, zan rasar masa da shi.
Ya salam.
Mutane su suke jawo ma kansu musifa, su suke jawo ma kansu bala'i, su suke jawo ma kansu. Ba wai wani abu ba ne, mutum ne zai je ya saba ma Allah. Yanzu wannan yarjejeniya aka da shi, zai biya wannan abun, amma yanzu ya zo ya shiga yana inda inda, har ma yanzu barazana yake zai dawo.
Barazana ce zai mai da masara.
Eh, shi gani yake in ya mai da masar ya kuɓuta a wajen Allah. Baka kuɓuta ba wallahi, baka kuɓuta ba, saboda ka'idar da aka yi da kai ba ita ka bi ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah ya saka da alkhairi. To masu sauraro a ci gaba da shigowa 070 ga wani kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yawa ke magana.
Sunana Abdullahi Arafat Uban Doma Progress.
Na'am.
Muna yau malam barka da zuwa, ina masa barka da warhaka.
Na'am.
To akar makalla tambaya ta kamar haka.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da yankan farce ya zo sai yanke wani bawan Allah farce, yana fama da ciwon suga haka. To da yanke mishi farce sai dan karce shi haka wurin sai ya yi jini.
To bayan ya tafi, bayan shekara ɗaya ya dawo, ya kacayi sanadin wannan kartan yatsa nashi da ya jini ya fito, abun ya ki har aka yanke mishi kafa, abun da ya riga ya shige shi sai Allah ya mishi rasuwa.
Subhanallah.
To tambayan yanzu akwai azumi 60 a kan shi ne ko kuma dai menene hukuncin wannan abu a karmakalla shine tambaya ta, na gode.
A wannan ai babu maganar wai zai yi azumi 60 ko wani abu daban. Wannan yankan farce ne kuma ba wai abu ne wanda ake yin sa mutum yana mutuwa ba. An kasa mutuwa kashi uku ne.
Na'am.
Idan kai sanadin mutuwa, ko dai ganganci, ko shubuhul amdi wanda yake kama da ganganci, ko kuskure. Sannan wannan aikin baya daga cikin aikin da malamai suka lissafa shi a matsayin wani zai sanadiyar ɗan adam. Saboda haka wannan wani kuskure ne wanda ya faru kuma ya zama sanadi.
Na'am.
Amma dai cewa wai saboda ya yanke masa farce yanzu zai biya azumi 60, babu wannan abu.
Na'am. Tunda shi yankan farce da ba a cikin abin da zai kashe mutum.
Baya daga ciki kuma ba maimaita shi ake ba.
Na'am.
Inda yana ce masa fa kai a hankali karka samun, ya nitsa alƙalaminsa, ya nitsa almakashinsa, ya samar masa da wannan illar, to anan ne za a iya cewa.
Na'am. Na'am.
Kamar misali yanzu ai kaga likita yana yi wa mutum allura wanda dan yi magani ne. Idan likita ya wuce mil din da ake da buƙata, to idan mutum ya mutu anan ne ake maganar rigima.
Na'am.
Kamar yadda wannan yake. Amma dan yayi allurar a haka ba a tuhumar likita da ciwon yanzu ya kashe mutumin nan, zai biya diya. Ba a yin wannan, ko zai yi azumi. Ba a yi. Amma idan likitoci da suka zo suka bincike shi sai suka samu mil ɗin maganin da ya bayar ya yi oba, to wannan akwai ganganci a ciki. To idan ya sanadiyar mutuwarsa ana maganar zai biya, zai biya diya. Yawa, kuma zai yi kafara ta azumi. So wannan duka layin su tafiya ɗaya suke tafiya akan wannan. Saboda haka yanzu ka je ka kwanta a asibiti, likita ya zo ya allura amma baka samu sauƙi ba, an samu kuma duk abin da ake haka ilimi ya tabbatar, sai mutum ya mutu. To ba za a zo a ce ma likita kai ne ka kashe shi saboda ka masa allura yanzu sai ka biya diya ba. Ba a yin wannan. Haka shi ma wannan din.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci.
Barka dai Malam Sani Musa Gamale, suna na Uncle Tozan, ina kiran ku daga nan babbar kasuwar Gombe.
To barka da shigowa, bismillah.
Ina yi wa malam barka da shigowa, Allah ƙara rayuwa albarka ga baki ɗayan mu.
Amin.
A malam, tambaya dai kusan abin da ya shafi zakka. A shi ma na cin bashi ne na noma, irin ya ba da kuɗi cewa idan ya yi noma amfanin gonan aka yi lissafi ne ga yanda za a ya ba shi kuɗi, idan amfanin gona ya yi zai biya shi da shi wannan amfanin gona kamar yadda ake yi, yadda kasuwa take a wannan lokaci. Ya ba da kuɗi sai ya zama amfanin gonan, to a nan sai zama amfanin gonan kuɗin da aka kashe bai kai ga ainihin amfanin gonan da aka samu ba. To shi wannan manomi a nan a hakan da aka lissafa gonan sai zama an biyo shi ciko a hakan ma, to a nan a lokacin bai cire zakka ba. To a nan zakka ya wajaba dole sai ya cire wannan zakka kasancewa bashi yayi, ko kuma dai ya abun yake? Sai tambaya ta biyu, ko da ke lokaci ma ya kure, bari zai a wannan tambayar ba tashi lafiya ma.
Wannan ai mun amsa ta satin da ya wuce.
Ita ba ta biyu, ita ba ta biyu.
Na to tambaya ta biyu, su marayu ne wanda aka bar musu kuɗi mai ɗan ɗimbin yawa, a sai zama ana ɗan gwaggwada wasu na a ba su kuɗin marayu sai kasuwanci. Gaskiya malam sai cin amana yayi yawa, ba kuɗin ba sa fitowa, akwai wanda kusan ma za a shiga kotu nan kwana nan gaba kaɗan. To shi wanda abu haƙƙin yake hannunsa sai ya yi shawarar zai sayi amfanin gona ya ajiye ya dinga juya musu kuɗi, saboda ya gwada abubuwan da bai abun bai dace ba. To shine malam anan sai ya ce zai sayi amfanin gona, anan ya halatta ya sayi wannan amfanin gona ya ajiye sai lokacin da ya ga ya dace an samu riba ya fito da shi ya sai da shi, ba wai sai ya ga ya tsada ba ko kuma wata shekara nawa, shi dai kawai zai dinga juya kuɗin da ya sai amfanin gona ya ajiye shi, yana ta hakan ya fi masa sauƙi.
To za ka ji amsa insha Allah. Muna godiya. Na'am. Ya shiga.
To na farko dai da yadda muka yi magana cewa zai fitar da zakka.
Na'am.
Hakki ne na wanda ya noma, Allah ya bashi nisabin zakka ya cika zakka.
Na'am.
Ko ana bin sa bashi ko ba a bin sa bashi. Yawwa.
Amma ruwan kuɗi in kana kasuwanci ana bin ka bashi, to sai ka cire bashin da ake bin ka, sannan abin da ya rage in ya kai nisabi ka ba da zakkarsa. Da haka amfanin gona ka noma shi ne lokacin sa yayi kuma da nisabin sa da komai, zaka biya, zaka cire wannan zakka ka bayar da ita zakka.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan. To sai kuma batun wannan cewa wai dukiyar marayu ne kuma wasu sun karɓa sun bayar. Ai dama idan aka baka dukiyar maraya an baka aiki. Saboda haka yanzu kai ne kai ka saka kanka kuma kai ka ɗauka ka ba wa mutane. Akwai abubuwan da in ka siye su ba za a shigo kuɗi su yi asara ba. Misali ka sayi fegi ko ka sayi gidaje da dukiyarsu. Duk waɗannan lokacin da ka ɗauko su riba za su ci.
Ƙwarai da gaske.
Ba wani abu da zai taɓa, amma ka ɗauki kuɗi a irin wannan zamanin na marayu ka ba mu wani ya kasuwa ai da gangan kai, saboda haka za a kalle ka a matsayin amanar da aka baka baka riƙe ta ba.
Jarinsa. Na'am.
Sa'an nan kuma ai gara ka ajiye musu kuɗin su a banki ka hana kowa
A kulle shi kawai.
duk da cewa zakka za ta rinka cin su kuɗin, saboda shi maraya ana ba wai ba zai fitar da zakka ba ne ba, don zakkar kuɗi ba ruwanta da ka balaga ko baka balaga ba, kawai in dai ka mallaki wannan nisabin za ka cire zakka.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan kuma sai cewa wai zai sai amfanin gona.
Ya ajiye.
A'a, kada ka cuɗanya musu dukiyarsu ta halal da abin da yake haram, domin wancan haramun ne.
Ajiya.
A ka sai amfanin gona ka ajiye don ya tsada, wannan haramun ne ai. Kowa ya sani, ba wai ma sai ka tsaya kana dogon bayani ba, har mai saya ya ajiyan ya san haramun yake.
Na'am.
Ba wani wanda yake da ja akan wannan. Duk al'umma ta tafi akan haka. Duk wanda ya sai amfanin gona dan ya yi tsada ya fito ya sayar wa mutane, ya san har aikin da yake, ya san irin tsinuwar da yake ciki. Saboda kar ka haɗa dukiyar marayu ka wala taimamul khabisa bit tayyib.
Na'am.
Qur'ani ya hana kai ce kar ka gauraya musu dukiyar su tsarkakekkiya, ka jibo musu da kazantar haram a ciki, kada ka yi musu wannan.
Na'am.
Allah ya hana ka.
Kuma na marayu.
Dan haka tsarkake musu dukiyar su yadda take. Ba za a yi wannan ba.
To Allah ta'ala rufa mana asiri. Ya shirya akwai bukatu masu tarin yawa a mana addu'a.
To Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Allah muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Ya Allah dukkan masu damuwa a ko ina suke ka biya musu bukatunsu, ya Allah ka warware musu matsalolinsu. Allah ka mayar da mu kan gaskiya mayarwa mai kyau. Allah muna roƙonka ka tabbatar da imanin mu ya Allah. Ubangiji ka tsare mu da tsaronka. Wannan ƙasa Allah Ubangiji ka sanya mata albarka. Ubangiji ka sanya wa shugabanni tausayi a cikin zukatansu ya Allah, ka taba zukatansu domin tausayi ga wannan al'umma. Allah muna roƙonka waɗanda ba su samun abinci sau uku a rana, kana da abinci ciyar da su, Allah ka ciyar da su, Allah ka wadata su, Allah ka yassara musu.
Amin.
Allah ka tsare mana, ka yi mana albarka, ka sa albarka cikin rayuwarmu da iliminmu da dukiyoyinmu da matanmu da 'ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Ya Allah muna addu'a ga mamatanmu, iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da iyayenmu waɗanda suke raye, Ubangiji Allah ka sa su cika da imani.
Amin.
Ubangiji idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Duka masu sauraron mu da waɗanda ba sa jin mu muna addu'a Ubangiji Allah ya biya mu kowa buƙatar sa ta alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.